Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Fauziya bayan ta kammala sakandare ɗinta ta nemi admission a makarantar Unimaid ta Maiduguri, wanda ta nema ne saboda ta raɓi danginta na can, sai dai kuma cikin nasara admission ɗin da ta nema a BUK ne ya fito, don haka can ta nufa domin ta zauna a gidan yaya Saratu ta yi karatunta hankali kwance. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ba zan manta ba, na shigo Kano ranar wata Talata da rana, don a tasha na samu dan mashin, shine ya ɗauko ni ya kai ni unguwar Kundila, inda nan ne unguwar da yaya Saratu take aure. Mun baro Kano Line da kayan wani mai mota ƙirar Honda Preload ya yi ciki da mu, da ni da mai mashin ɗin na yi cikin wata katuwar kwata, shi kuma mai mashin ɗin ya baje titi baya ko numfashi, bawan Allah. Daga nan ne tushen ƙaddaran mu. Mutane yan agaji sun taru da dama, tun daga 'yan sanda bakin hanya da kuma masu ba da hannu da wasu daga jama'ar gari, su ne suka yi mana rakiya zuwa sashen gaggawa na asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ni dai Allah ya kuɓutar da ni, idan baya ga kokurjewa da tsamin jiki babu wani shahararren ciwo, sai mashin din ne ya bugu sosai. Ina tausaya mana, amma na fi tausayin mai motar, inda damuwa biyu ta ritsa shi. Na farko fargabar ta'adin da ya jefa mu, ga kuma kwarzabar tuhuma da 'yan sanda suka ritsa shi. Cikin lokaci kankani yayi wata irin muguwar rama a tsaye. Ni dai da na samu lamarina da sauƙi sai na roki tafiya inda na yi niyyata. Mutumin shine ya jagoranci kai ne da ɗan sanda guda ɗaya, ya bani kuɗi ya ce na sha lemo, na ci ya bar shi ya ji da hidimar da ta same shi. Ni na gode tun daga magunguna ina yi guziri. Ya gode min tare da ban haƙuri da fatan alkhairi. Kwana biyu ina fama da zazzaɓi na buguwa, daga baya kuma na wartsake, na dukufa harkokin da suka kawo ni garin Kano. Na samu gurbin karatu da sauƙi da nasara, duk da yan ƙalubale da karatu ya gada, amma alhamdulillah tun da na sa himma ta zame min guziri na, duk abin da ya zo sai ya wuce a idanuna. Wata rana, ranar Juma'a da yamma, wani dogon yaro fari mai nutsuwa ya shigo gidan yaya Saratu. Kai tsaye nufo ni ya shaida min ana son gani na a waje. Mamaki biyu ya kama. Na farko yaron da inda kai tsaye ya zo gare ni, alhali ni ko a hanya ban taba cin karo da mai kama da shi ba. Sannan na biyu wanda yake son ganin nawa. Ido na waje na tambaye shi mai son gani na, saboda dalili guda biyu. Na farko, ni a raina babu irin wannan tsarin a raina, wannan dalilin yasa na nisa da gida na rayuwa inda babu wanda ya sani. Na biyu kuma na ɗauko Hajiya Sa'a alƙawarin karatu kaɗai ta bani amanar tahowa Kano ba shashanci ba. Da yake nima shine babban ƙuduri na, sai nake ji a raina babu abin da zai canza ra'ayina duk rintsi. Abu guda na mance, ƙudurin kaɗai na niyyata, amma ban nemi taimakon Allah ba. Yaron ya ce bai san shi ba da na tambaye shi, amma bari ya koma ya tambayo shi. Na bi tsayin shi da kallo a raina ina roƙa masa tsawon kwana, ko iyayensa da suka haife shi sa ji daɗin morarsa saboda nagartar da na hanga a kwanjinsa. Ya dawo da hanzari ya faɗa min wai wanda ya taɓa maki na a mota ne. Na yi mamaki ƙwarai, domin tun da muka rabu bai ƙara zuwa inda nake ba. Ni ma kuma abubuwan da suke gabana sun sha kaina, ban ƙara tuna shi ba, ban tsaya wani dogon nazari ba. Na fito na riske shi a waje, jikin motar shi yake tsaye. Irin kwarjinin da na ga ya mallaka ya sa ni durƙusa gwiwa biyu na gaishe shi, ba yabo ba fallasa. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki gafarce ni, tun sanda abubuwan suka faru lallai ina uzuri ne mai girma kuwa, kuma bayan faruwa abin kwanaki 2 kacal na ƙara na bar ƙasar zuwa harkoki masu nauyi. Ko da na dawo bana samun kaina. Wannan dawowar mata jiya ce. Na yi alƙawarin insha Allah zan iya ƙoƙari na na riske ki. Ina mai baki haƙuri, ina yi miki ya jiki?" Na ƙara ɗauke kaina, ina je a jikina tamkar tsohona ne. Na ce masa ai na daɗe da jin sauƙi, bayan nan ma ai ni ban wani kwanta ba, kuma na riga na mance da yake harkokin karatu sun sha gabana. Ya girgiza kai ya ce, "Da kyau, ashe karatu kike?" Na ɗaga masa kai ba tare da na yi furuci ba. Ya ci gaba da cewa, "Allah ya taimaka ya ba da nasara. Kin kusa kammalawa ne?" Na buɗe baki cikin mamaki, a sakai fuska ta gajeren murmushi ne na ce, "A'a, ai fara Kenan ai mana addu'a. Ya ɗan motsa tare da cewa, "Amin, amshi wannan." Na yi sauri na ɗago idanuwa na suke kallon yatsun ƙafafuna, na kalle shi a hanzarce, sannan kuɗin da yake miƙo mini na ja baya ban karɓa ba da sauri tamkar wadda aka shuna wa maciji. Na yi saurin girgiza kai. Ya tattara kamalar shi adanta fuskarsa da ita, ya ɗora da cewa, "Babu abin da nake farin ciki da shi irin na yi wa mutum alheri ya yi gaggawar amsa tare da gode Ubangiji da ya nufe ni da badawa. Da bai yarda ba, da ban baki haƙƙinki ba. Kin san ita dukiya da kike ganin ta rahama ce kuma fitina ce. Wasu lokutan takan zama rahama ta inda aka same ta ka damƙa masu ita, domin dama ba taka bace, ta al'umma ce, an wakilta ka ne ka yi gadin ta. Takan zama fitina lokacin da mai ita yake jin shi tashi ce shi shi kadai. Ki taimaka ki amsa, ki gaggawar gode wa Ubangijinmu." Na ji tamkar an zara kashi daga cikin tsokokin jikina. Abinda kadai na iya shine mika hannu ya zuba min falla fallan yan 500 500, ya dora da neman lambar wayar mai gidan. Na miƙe a salibe na shige cikin gidan dan na amso masa. Na rubuta a takarda, na fito na risina na damƙa masa. Sai a lokacin na iya furta gajerun kalmomin godiya. Ya yi saurin amsar takardar ya fada mota ya ce, "An ce miki ki rinka gode ubangijin halitta, kin tsaya kina bata kanki uzuri. Allah ya sauke ya ba da hasken makaranta. A daure a kula da abin da aka zo nema ba shashanci ba. Sai wani jikon."
Ban iya furta komai ba, ya falla motar shi a guje, ni kuma na jima ina nazarin ƙurar motar da ya bari, ina kuma jimamin karamci irin nasa. Na shige gida muka ɗora daga inda muka tsaya ni da yaya Saratu, wanda kuma daga baya kuma sai muka watsar, amma kuma na jima ina cin kuɗaɗen hankali, kuma duk sanda zan ci su nakan gode wa Ubangiji kamar yadda ya roƙa, sannan ina roƙa masa rahamar Allah. An yi hutun zangon karatu, na tattara kayana na koma garinmu Bauchi. Kwana na 3 a gidanmu na ji gidanmu ya cika da hayaniya. Lalle ko daga ɗaki abin da ya sa na fashewa da dariyar da ban shirya ba. Yaya Saratu na yi kwalle da ita na ce mata, "Umma, ko a waya baki gaya min kuna hanyar garinmu ba, balle mu tsammaci ganin ki a yau." Ta yada mayafi kan ƙofar ɗaki tana murmushi ta ce, "Zuwan ne na bazata, ni ma ban shirya masa ba, da yake zuwan naki ne sai na makale aka yi tafiyar da ni." Ido na biyu a waje na ce, "Me ya faru?" Ta basar da ni da cewa, "Kin kai wa Halima saƙona kuwa?" Na lamshe idanu tare da daga kai. Na kai yaya Saratu lafiya kuwa? Limus ki sha kurminki, zancen zai iso da kafar shi har matsuguninki. Kafin in gama shaka in yi magana, Alhassan mijinta ne suka shigo, abin da ban taba mafarkin gani ba. Alhajin har lokacin ban san sunan shi ba, kuma ban damu da in san din ba. Tare da shi suka shigo, zuciyata ta yi karkarfan bugawa. Lokaci guda gumi ya ringa barkowa daga dukkan sassan jikina. Ina tambayar dalilin nuko wannan garin da ya zuwa garinmu. Ai kafin in iya nemo amsar idanunmu sun haɗu da juna. Na yi ƙoƙarin na sha kunu amma na kasa. Kamalar shi na nisar da ni shekarun da ya mallaka. Dole na tursasa zuciyata na duka ina musu yaƙen maraba. Kafin wani lokaci Hajiya Sa'a ta musu mazauni, an ba su ruwa da lemo masu sanyi. Da ƙyar na iya shiga ɗakin dan na gaida su. Kuma gaisuwar ce kaɗai na yi na zabura na fito ina numfarfashi ɗaiɗai. Yayi Saratu tana murmushi, "Dukkin firgice Fauziya, tamkar wadda aka zo miki da saƙon mutuwa." Na share gumin hancin da yake bulbulo min na ce, "Ba mutuwa kuka zo gaya min ba, amma na ga guzurin tashin hankali kuka zo min." Ta fashe da dariya. Gaba ɗaya na gama susucewa na ce, "Yaya Saratu, kamar ba ku yi min adalci ba. Ina zaman zamana za ku haɗa ni rigima da zuciyata." Ta taɓa baki ta ce, "Ko ɗaya, Alhaji Isa ne ya taso alhajin gaba zai duba lafiyarki, ni kuma da na ji garinmu za a zo a yi miki tattaki na biyo su. Ina laifin wanda ya damu da lafiyarka?" Na zauna Jacob, na rantse da Allah ban taɓa jin abin arziki bai burge ni ba sai wannan karan. Da kalmomin zaki ba abin muni ba ne, da na raka wannan karamcin da manyan zagin da za a lura da ban karɓi bakuncin ba. Ni lafiya talau, kina sane da Hajiya Sa'a tun da na ce karatu zan yi. Tashin farko jan kunnen da ta yi min na kamewa ne, dan me za a haɗa kai da ke a tattago min fitina? Kin san sarai halin Hajja. Wannan kan kajeren da kika ga tana yi da doguwar fara'an nan, an jima kaɗan zan yi kukan jini madadinta. Ta taɓa baki karo na biyu, "Ni dai yan rakiya ce, rakiyar ma karfa karfa ne aka zo da ni. Tashi ki raka ni gida in yi gaisuwar zumunta." Ko da muka fice da ƙyar nake cire kafafu, kuma zuciyata bata cikin nutsuwa har sanda muka gama leke-leke mu muka dawo. Muka tarar sun ci Masar Bauchi, sun yi sallah, suna jiran mu a waje. Ai da ƙyar na iya musu sannu fit na miƙe na shige gida, zuciyata na tsananin bugu. Ban tsaya ba, alwalan la'asar na yi na fara sallah da na imanin bata gama cika rukuninta kamar yadda ya kamata ba. Ina sallamewa nake jiyo aman muryar Hajja tana kira na a daidai lokacin da ciki na yayi wata amsa kowa. Na miƙe ina karkarwa idan mu huɗu da ita na ƙara raina kaina. Ta ce, "Wani shirman banza kike yi ne? Mutane su wanki jiki su zo miki, amma don rashin sanin darajar ɗan adam.
Ki shiga gari yawo? Na yi saurin tsugunnawa tare da cewa ai na gaishe su, kuma wallahi ne ban ce kowa ya zo inda nake ba. Ta gyaɗa kai. Na ji jeki ki sallame su ki zo, ina da magana da ke. Haka na miƙe tamkar kazar da kwai ya fashewa ciki. Can cikin jikina yana ta tsiyayar da gumi. Na isa zaure, yana tsaye yana ta daddanna wata fankaceciyar waya kamar faranti a hannunsa. Fuskarsa a ɗaure ba fara'a. Na zube gwiwoyi biyu ina ƙara gaishe shi. Ya ce, ya ƙarfin jikinki? Muryata na karkarwa na ce, ai ni dama can na ji sauƙi tun wancan karan. Ya gyaɗa kai da cewa, da kyau, an zo ƙarshen tafiyar, amma ita kanta tafiyar ce mai muhimmanci, ina fatan kin gane. Na yi saurin gyaɗa kaina, ba wai dan na gamsu ko na fahimci kalma ɗaya cikin zaurancensa ba. Burina ya sallaman kawai ya kauce. Ya ɗan motsa motsin da sai da na saci kallon shaddarsa da takalminsa sau waje. Nan da nan na kiyasta yawan kuɗinsu, na ji sam lamarin masu kuɗi ba burgewa. To na zo kuma zan koma. Kalmomin da ya furta kenan ya sa na ɗago kai ina kallonsa. Ba zan ce ga ranar da zan ƙara dawowa ba, amma lallai na ji a jikina zarya ce ta kama ni. Don haka duk sanda buƙatar zuwan ta motsa lallai za ki gani. Ina fatan ba za ki ƙara firgita da ganina ba, tun da na ga kin shaida kafata ba ko fato ko. Duk ruɗin da nake ciki sai da na ji laɓɓana sun rabu da juna, gefen kumatuna sun lotsa, kuma na ƙara kallon kafar tashi da kyau. Ya ce, kalli sosai. Bayan ya cire ta daga takalmin, na sa hannu na shafi fuskata alamun jin kunya. Na yi ƙasa da kai na ce, idan dai dubiya za ka zo kamar yadda ka faɗa, wallahi na yafe maka har abada. Ya zakuɗa kaɗan da cewa, idan kuma ba dubiyar ce ba fa? Na yi shiru, duk lissafi ya ƙwace min. Ki shiga ciki ki bi mu da addu'ar isa Kano lafiya. Na ce to. Sai da ya fice sannan na shiga ciki ina ta bin ya Saratu da ido, tana kulla wannan ta haɗa wancan. Daga kan tabarmar da nake zaune na yi mata fatan alheri suka tafi. Na ji tsoro kuma na shiga fargabar jiran abin da Hajiya za ta ce min, amma har sama da sati ban ji komai ba, har na gaji na saki raina na ci gaba da harkokina. Hutu na gab da karewa, wata Asabar yara suka riƙa shigo da buhunhunan hatsi da kayan masarufi. Ni kaɗai ce a gidan, don haka na zuba ido har suka gama, sannan na tambaye su wa yake turo su, suka ce wani Alhaji ne daga Kano. A nan take zuciyata ta fara rawa, sai kuma sallama ta ƙara birgita ni. Dole na jawo hijabi na na leka. Zargi na ya zama gaskiya, gwiwoyi na suka sare, amma na kasa haɗa raina kamar yadda zuciyata ke tunzura ni. Sai ma na washe baki ina ta maraba. Wannan marabar ita ce da mabuɗin da ya buɗe dukkan wata ƙofa. Tun ina jin jikina Alhaji Isa matsala ce gare ni da rayuwata, har zuciyata ta gamsar da tunanina lallashi rahama ne, ba kamar yadda na zata ba. Domin ta kowace ƙofa wata kafa ce shi da ya lulluɓe min duk wata baraka da take damuna, ya suturta dukkan wani gurbi da nake jin maraici, ya yi gaba da cikarsa, ya samar da farin cikin da dukkan masoyina na gari zai samarwa da masoyinsa. Zama ya yi sosai da Hajiya Sa'a, ya faɗa mata kyakkyawar manufar shi a kaina, ya roƙi alfarmar ta tambaye ni a hankali idan har na amince da shi zai yi farin ciki mai ɗorewa, amma idan har na bijire lallai ta ƙyale ni, ba shi da rabo ne tare da ni. Ya ƙara da ce mata, amma fa na jima ban taɓa son wata halitta irin yadda nake son Fauziya ba. Hajiya, na yi auren fara shekaran mu 7 da ita muka rabu matata, saboda dalili na na rashin haihuwa. Sai na auri Umma shekaru 8 baya, ita ma ban haihu da ita ba, amma muna tare. Na yi neman aure wurare da dama, abubuwa kama kama sun yi nisa sai su tarwatse. Ban taɓa zuwa gurin mace sau huɗu ba. Tun bayan neman aure na na fara sai akan Fauziya. Ina ji a jikina ita ɗin rahama ce a gare ni. Ki taimaka min akan ta Hajiya, insha Allah ni kuma zan zama ɗana halali a gare ku. Amma lallai idan bata amince ba, a ƙyale ta a bata wanda take so. Masu hikima suka ce mutum ya rinka auna kansa daidai koyaushe a kuma kan kowane hali da ya sami kansa a ciki, kuma a cikin kowaɗanne mutane. Da za mu rinka auna kanmu yadda ya dace, da san zuciya ya ragu. Waɗannan su ne kalaman da na tsinta wata rana ya tasa Hajiya yana yi mata, kuma su suka zama ɗan mabuɗin abin da ya buɗe ƙofar da ya shiga zuciya ta ya zauna. Ba wai na amshe shi don tarin kuɗinsa da manyan kayansa ba ne, na karɓe shi don gaskiyarsa da nagartarsa. Wannan ya haifar min da nutsuwa da tattara hankali guri guda. Dukkan wanda ya tare ni da maganar aure, nakan yi gaggawar sanar da shi ina da mijin aure. Karatu na ba shi da wata tangarɗa don ina yin sa ne cikin nutsuwar zuciya da tallafi na Alhaji Isa. Hand out ko ta sile 5 ce da kuɗinsa nake siyan ta kai tsaye ko kuma a taƙaice, saboda kulliyar ɗawainiya ta Alhaji Isa ya ɗauke ta. Kuma shine mutum na farko da ya biya wa ya Saratu ni da mijinta muka yi umara da lokacin hajji ya kewayo. Hajiya Sa'a ta sauke farali, ni kuma ya roƙe ni da na yi haƙuri, insha Allah a shekarar da muka yi aure zan sauke farali a tare da shi. Yaran kasuwa da direbobinsa sun sani ciki da bai, domin yawancin sakonninsa da nake karɓa ta hanyar su ne. Jama'a, Alhaji Isa baya zuwa inda nake kai tsaye, sai dai aike ta hanyar
Su kuma ko a waya bai cika kirana ba, don haka hankali na kwance, babu abin da yake damuna. Wata rana misalin ƙarfe 4 na yamma, shigowa ta kenan daga makaranta, na cire hijabi ina hutawa, ko sallah na kasa tashi na yi saboda nauyin jiki. Gabatowar jarabawa ce a gabanmu, don haka kai kawo ya yawaita a gare mu. Sararin sallah kaɗai muke iya warewa, abinci idan na samu a ci a tsaitsaye. Wannan ce ta rasa da ni a wannan Alhamis ɗin. Ruwan shayi kaɗai na sha, shi ma a tsaye na sha na fice cikin gaggawa. Kuma matsatsi bai bar ni cin wani abinci ba sai zallar karatu. Da na samu mai rage min hanya na dawo gida kawai cikin gajiya da raunin da yunwa ta saukar min. Na zaɓi na huta na tunkari wata matsala ta gaba. Kamshin turare ne mai ƙarfi da daɗin kamshi ya fara shiga hanci na, har na juyo da sauri na bi ƙofa da kallo, saboda a gurin Alhaji Isa ne kaɗai na saba jin ire-iren waɗannan turarukan masu girma. Shigowa ta da dukan zuciyata da miƙewa ta duk kusan tare suka wanzu. Na rasa abin da ya kiɗima ni ya kiɗima zuciyata, duk na burkice. A take muryata na ɗan karkarwa na ce, "Maraba, bismillah." Ban taɓa ganin fuskar ta ba ko da a hanya, amma zuciyata na shaida min lallai ina da alaƙa da wannan rantsatsiyar mata da ta shigo. Ta washe haƙoranta farare tas, haƙoranta na maka biyu, ɗaya ja ɗaya fari, suka ƙara ɗaukar hankalina. Ina rawar jiki ina kwalawa ya Sara ta kira, na duka ina ƙoƙarin gaida matar, ita kuma tana ƙoƙarin zama kusa da inda na tashi. Ta kai hannu ta dafa na cikin yalwatacciyar fara'a. "Fauziya ko?" Ina ƙoƙarin bata amsa ya Saratu ta fito, dukkansu suka zuba wa juna ido. A yanayin kallon su na lura kallon bakunta suke wa juna. Na bi su da idanun zuci da na sarari. "Barka da zuwa," yaya Saratu ta faɗa. "Yauwa, barka ka dai." Ya Saratu ta matso, "Ke ma ki zauna a yi a gabanki." Dukanmu muka bi ta da kallon tuhuma. Ya Saratu ta zauna. "Yaya kuke ne ke da Fauziya?" Tambayar da ta fara yi mata kenan. Ya Saratu ta gyara kallabinta ta ce, "Ai ban gane ki ba tukunna." Cikin murmushi ta ce, "Kada ki damu da sani na, duk da ya zama dole ki sanni, amma abin da zai fito daga bakina a gaba shi zai wakilci duk wani ƙarin bayani da kike nema. Fara amsa min tambaya ta, tunda ko ni baƙuwa ce kuma aini na fara gabatar miki da tambaya gare ki." Murmushin fuskar ta shine ke ƙara wa kyawun kima. Sai ya Saratu ta ce, "Haka ne, ƙanwata ce, ni na sha nono na bata." Ta lamshe ido da wani gajeren murmushi da na yi ta kisima a raina ɗabi'ar ta ce. Ta ce, "Da kyau, to ki zama shaida suwa na yi takanas ta Kano, ki ja Fauziya kunne, lalle ne ta rabu da mijina, domin ni da ita ba sa'o'in juna ba ne har mu yi wani abu wai shi kishi." Gaba ɗaya mu mutuwar tsaye muka yi, sannan azancin magana ya subuce mana. Abinda kawai muka yi shine rarraba idanu tamkar mun yi wa sarki ƙarya.
To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.